Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 11. A mazaunin haka ya bar lamarin, daga nan ya ɗauki wayarsa ya kira Najib. Ya san zai sha tsokana, amma gwara tsokanar Najib ɗin akan wannan rashin kwanciyar hankalin da yake fuskanta daga zuciyarsa, don in banda a zazzalarsa babu abin da take yi. Kawai ina buƙatar sanin fiye da sunanta ne. Daga nan shi kenan. Babu wani abu da zai sake biyo baya kuma. Ya faɗa hakan a fili cike da son gaskata kansa iyakar abin da yake buƙata kenan. Sai da Najib ya yi murmushi yana mamakin taurin kai irin na Yash, dan ya san yau ɗin ma da kyar idan ba akan Manubiya ba ne ya sake kiransa. Sai da ya girgiza kai ya ce, "Hmm." Tukunna ya ɗau ya kara a kunne, ya ce, "Hello, Yash, how far?" Kar ka ce komai, kuma kar ka tambaye ni me yasa. Kawai ina da buƙatar sanin ƙarin bayani akan wannan yarinyar ne. Yajab ɗin ya faɗa yana mai rintsa idanu, sannan ya yamutsa fuska kamar irin me yasa ma zai tambaye shi ɗin nan. Tabbas sai da Najib ya yi da gaske, tukunna ya samu ya danne dariyarsa. Sannan ya ce, "To a gaskiya Yash, ni dai bana tara bayanai akan ɗalibaina. Iyakar abin da na gaya maka jiya shi kaɗai na sani game da ita. Amma me zai hana in karɓo maka lambata? In ya so kaga sai ka bincike ta ka ji komai daga bakinta." Dan kafin ya rufe bakinsa Najib ya ce, "Kana hauka ne? Kaga ba fa wani abu ba ne. Jiya jiya na ganta, so kar kai min tunanin wani shirme." Yana gama faɗa hakan kuma ya saurin kashe wayar. Dan tabbas idan ya ci gaba da magana, ba iyaka Najib ɗin ba, shi kansa zai iya gano abin da yake ta ƙoƙarin ƙaryata tun a jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga maimaita a ransa. Dan yana ajiye wayar sai kuma ya fara jin haushin kansa na kashe wayar da ya ba tare da ya nace wa Najib ɗin ya nemo masa information ɗinta ba. Lokacin tafiyar da Al'amin ya ce zai yi ya cika, don haka ya je ya samu dakta da nurses ɗin. Duk wasu abin buƙata sai da ya biya kuma ya ba da nambarsa ta ƙasar da zai je, ya ce a kira shi idan wani abin ya taso. Da kyar ya samu Jidda ta yadda ta karɓi waya daga hannunsa. A ranar da zai tafi kuwa kamar kar su rabu. Haka nan suka dinga wa juna rakiyar kura kafin ya samu ya raka ta bakin ƙofar ɗakin da inna take jinya, ya buɗe mata ya ce ta shiga. Tana shiga ya ja ya rufe ya juya ya wuce da sauri yana murmushi. Sai da inna ta ƙara sati 2 a asibitin tukunna aka sallamo ta. Ba laifi, jikin nata da ɗan sauƙi. A cikin sati 2n nan kuwa Manubiya bata je ba, don ƙiri-ƙiri baba ya hana ta zuwa. Dole haka nan ta haƙura ta ci gaba da karatunta, don exam za su fara saura kwana ɗaya ma. ‘Yan gidansu matan zuwan da Siyama ta yi, har yau babu wanda ya koma, sai ya Yusuf da ya je sau uku. Baraka ita ma bata sake komawa ba, don cewa ta ba za ta je inda za a dinga wulaƙanta ta ba. Za ta dinga wa innar fatan samun sauƙi tana daga gida. Matar Nafi'u ko kusan kullum sai ta je. Dama ita tun fil azal ba sa shiri da Baraka. Amma duk da haka da ta lura ba ta zuwa sai da ta je har gida ta ba ta shawara. Aiko ba su wanye kalau ba. Dan ƙarshe ma ƙofar fita Baraka ta nuna mata ta ce ta fice mata a gida. Rufe-rufen files ne da wasu 'yan gwaje-gwaje suka ɗan tsaye da su baba daga dawowa da wuri. Dan safe da Jidda ta ce wa Munubiya an sallame su, Munubiyan ta gyara ɗakin tas, ta share, ta yi girki, ta kunna turaren wuta, ta wanke ban ɗaki. Sai zumuɗi suke ta yi ita da Muhsin, dan shi ma ba kasafai aka cika zuwa da shi ba. Ba su samu sun ƙaraso ba sai wajajen ƙarfe 3. Suna zaune a ɗaki lokacin, kamar daga sama suka ji baba yana gaisa da Anti Umma. Da zumuɗi suka miƙe suka yi waje. A nan tsakar gida suka tada rabin 'yan gidan, kowa ya fito yana duba jikin innar. Taɓe baki Munubiya ta yi a ranta ta ce daga baya kenan. Daga nan suka nufe su ita da Muhsin. A tare suka rungume innar da ke zaune a kan wulciya. Munubiya har da hawayenta, kafin daga bisani suka wuce ciki. 'Yan gidan kuma kowa ya wuce fanninsa. Suna shiga Munubiya ta shiga gabatar masa da abinci. Ita da Jidda ne suka ba inna. Ta ci kuwa ba laifi, duk da rabi duk ya zube saboda har yanzu gefen bakin nata ba aiki yake sosai ba. Haka suka zauna suna ‘yar hira ana cin abinci gwanin ban sha'awa. Ba wanda zai kalle su ya ce suna da wata matsala. Da hankalin baba a mugun tashe yake, saboda bai san yadda zai biya 'yan bashishshikan da ya ci waɗanda suka zama dole ba. Sannan bai san yadda zai ci gaba da kula da iyalin nasa ba. Amma san bai bari sun gano halin da yake ciki ba. Haka nan ya biye musu aka yi ta raha. To haka a ɓangaren ya Musba, shi ma ya yi ƙoƙari ya danne tashi matsala a ciki. Aka ci gaba da hira suna ta yaƙe daga shi har baba. Kiran sallar la'asar ne ya tashi zaman nasu. Maza suka tafi masallaci, matan kuma suka yi a gida. Sai a lokacin Jidda ta samu damar zama da Manubiya, don inna har ta samu bacci. A hankali bayan sun yi addu'a, Jidda ta kamo hannunta ta ce, "Adda Munu, ina ta so mai magana amma ban samu dama ba sai yanzu." Da kula Manubiya ta jiyo tana kallonta tare da bata dukkanin attention ɗinta. Dan daga ranar da ta hana Al'amin zuwa, ta kuma hana ta kula shi, ita kuma ta ci gaba. Babu abin da Jidda ta ɓoye Manubiya. Sannan ta miƙe ta ɗauko jakarta ta kawo wayar da ya bata ta nuna mata. Cikin son fahimtar da ita, Manubiya ta ce, "Jidda, ban hana ki kula Al'amin ba. Sai dai na duba na ga abin da hakan zai iya janyowa. Mahaifiyarsa ba ta ƙaunar ki. Ki duba ki ga halin da muke ciki. Kar ki je ki sake janyo mana wata matsala. Tunda ya ce miki amin tasa za ta zo, kin ji ko waya ne ta yi?" A hankali Jidda ta ce min, "Ya ce min ta yi tafiya ne. Adamu ki fahimce ni dan Allah. Ina son ya Al'amin nima. Kawai ki taya ni da addu'a don shi ne farin ciki na. Ba na jin zan iya rabuwa da shi. A matsayinki na 'yar uwata ina tunanin ke za ki fara fahimta ta." Cikin katse ta Manubiya ta ce, "Jidda, ba wai ba na son farin cikin ki ba ne. Ina so ki samu dawwammamen farin ciki na har abada ne, shi yasa kika ga ina miki haka. Idan ya ce mahaifiyarsa ta yi tafiya, ai ya kamata a ce ko waya ne kun yi. Idan aka yi la'akari da abin da ya faru a baya, saboda a samu a tabbatar da yes, tana son ki har yanzu." Salama Siyama ce ta katse su, da haka da suka ɗago a tare suna kallonta da murmushi. Ita ma murmushin ta mayar musu kafin ta ce, "Tare nake da baƙuwa, ta shigo?" Ba tare da sun san wace ce ba suka ce mata eh. Tana shigowa gaban Munubiya yanke ya faɗi, amma sai ta dake ta ce mata, "Ina wuni?" Daga nan ta miƙe ta je ta ɗauko da duma ta shimfiɗa mata. Cikin sun koyar da kai Jidda ma ta gaida mahaifiyar Al'amin. Duk jimla aminta musu ta amsa masa gaisuwarsu kafin ta juya ga Siyama ta ce ta je ta kira mata uncle don ta ga shigowarsa yanzu. Tana ganin yanayin fuskar ta kasan ba dubiya ta zo yi ba, da haka da suka zauna shiru kowa da abin da yake tunani. A tare uncle, ya Musba, baba da Musin suka shigo ɗakin. Dan da baba ya ganta a gidan ya san dama ba lafiya ba, amma sanin da ya riga ya raba yarsa da ɗanta, hakan ya sa ya ɗan ji sauƙi. Duk da ya san ba lallai ne Al'amin ɗin ya gaya mata ba su da kuɗi ba, amma dama a shirye yake yana ta ƙoƙarin neman bashi ya samu ya haɗa kan kuɗaɗen da Al'amin ɗin ya ba su ya biya, saboda ya san fitinar mahaifiyar tasa. Kuma a lokacin da Al'amin ɗin ya ce zai taimake su, inda ya ƙi amincewa, ya san yaron ba zai ji daɗi ba. Baya ga haka ma ba su da yadda za su yi a wannan lokacin. Da ankul suka fara gaisawa, sai ya Musba da Muhsin, kafin Babu Musa ya kalle ta ya ce, "Barka da yamma, Ammi." "Barka dai, Musa." Kawai Amin ta ce ba tare da ta kalli inda yake ba. Daga nan kowa ya shiru a ɗakin. Kafin ankul ya kalli Manubi ya ce, "Manu, ke da su Muhsin ku ɗan ba mu guri ko?" Da sauri Amin ta ce, "A'a, ai zuwan nasu ne ma." Ba ta jira me za a ce ba ta juya ta kalli baba ta fara magana. "Kwanakin baya mun samu matsala da ku akan wannan yarinyar mai Jidda, wadda ke makalewa yaro na. Ta shiga tsakanina da shi har sai da kai ta kawo ya daina min biyayya. To an samu an gyara matsalar kwanaki da kyar, yanzu kuma an koma ruwa." Da sauri an kula ce, "A'a fa, rashin fahimta dai aka samu, Ammi. Don rabon Jidda da Al'amin ai tun kwanaki da muka yi musu tsakani. Ko ba haka ba, mai Jidda?" Ya yi magana yana kallon ɓangaren da Jidda take, kai a durƙushe. Kafin ya juyo ya kalli Ammi ya ce, "Kuma ina Al'amin ɗin ma? Baya nan. Jiya na ji yaran na maza suna cewa ya tafi Ingila ko?" "Eh, ya tafi. Akwai kwas ɗin da zai yi a can. Shi yasa ma na samu na zo nan ɗin. Don cewa ya muddin ne wani yunƙurin sake raba shi da Jidda, to babu ni babu shi." Cewar Ami, sannan ta ɗora da cewa already Al'amin yana da matar da zai aura. An riga an gama magana. Shi kaɗai Allah ya ba mu da ni da mahaifinsa. Muna da burin mu ga ya samu rayuwa da abokiyar rayuwa wadda ta dace da shi. Ba zan ɓoye muku ba. Jidda ita ce mace ta ƙarshe a duniyar nan da zan so yaro na ya aura. A kwanakin baya ban fuskanci Jidda da lamarin nan ba, na fuskanci mahaifinta. Saboda na ga ku ne magabata. Kuma a tunanina ita ɗin yarinya ce. Amma yanzu ta nuna min cewa ta girma kuma ta fi ƙarfinku. Don haka ki saurara ki ji. Da ya magana tana mai da hankalinta kan Jidda wadda ta fara kuka ƙasa-ƙasa. Duk zuwan da yake da ire-iren kuɗaɗen da yake kashewa na san komai. Don haka, da sauri Munubiya ta ce, "Ami, mahaifiyarmu ba ta da lafiya. Idan baki la'akari da ita ba." Cikin ɗaga murya Ami ta ce, "Na tabbatar idan na bar Al'amin tare da Jidda, to ni ma condition ɗina zai dawo irin na mahaifiyar taku ne. Saboda tsabar baƙin cikin da za ta dinga ɗura min." Cikin ɗacin zuciya ta juya ta kalli ankul ta ce, "Tunda na haifi Al'amin bai taɓa yi min musu ba, sai da ya haɗu da yarinyar nan. Wallahi." Munubiya ta ƙara katse ta.
Kar ki ɗora alhakin taurin kan ɗanki a kanmu, tunda ba ke kaɗai yake wa ba. Ki tambaye shi ki ji yadda muka riƙa cewa kar ya zo inda muke, amma sai da ya je. Baya ga haka ake kika haifi Al'amin. Don haka idan ya yi taurin kai ko ya ƙi miki biyayya, hakan yana nufin ke ce kika kasa, ke kika sangarta abinki. Manu! Ya Musba ya kira sunanta da kakkausan murya yana kallonta da idanunsa waɗanda suka kaɗa suka yi ja. Sai a sannan Ami ta ɗauke idanunta daga kan Manubiya ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe ta kalli Ankul ta ce, shigowar da na cikin ɗakin nan ya ishe ni ƙasƙanci. Ba sai na tsaya wannan ‘'yar tana gaya min maganganu ba. Idan ka lura ko uban bai ishe ni kallo ba, shi yasa na kira ka akan kai magana, kai mana alƙalanci da Jidda. Amma tunda ba su san sulhu ba, sannan ba su san bambancin da yake tsakanina da su ba, ina so ka gaya musu cewa duk abin da Al'amin ya kashe musu su damun da shi kafin nan da awanni 24. Idan ko ba haka ba, to wallahi kotu ce za ta raba ni da su. Tana gama faɗa hakan ta juya ta fice fu. Cikin rashin jin daɗi Ankul ya kalli baba ya ce, haba Musa, yanzu ina amfanin haka? Wutsiyar raƙumi fa ta yi nesa da ƙasa. Bayan haka ma ina ce ita Jiddan Yusuf za ta aura. Me ya sake haɗo ta kuma da Al'amin ɗin da aka raba ku da wannan matar kwanakin baya da kyar? Cikin tsananin ɓacin rai Musba ya ce, ta je kotun idan ba ta da hankali. Wa take tunanin zai kalle ta? Kuɗi Al'amin ne ya bayar ba ita ba. Ankul ya katse shi da faɗin, kai yaro ne har yanzu Musba. Kamar yadda ta ce, akwai fa bambanci mai ƙarfi a tsakaninta da ku. Allah na tuba, ko police station ta kai ku ta kulle, wallahi sai kun ji jiki. Dan babu ɗan sandan da za ta zube wa kuɗi ya kisawa a garkame ku. Barin ma idan ta ce kuɗi take bin ku, tsaf za a yi ta jibgar ku. Tunda an san ba ku da shi har sai kun biya. Idan ma za a tsaya muku to kafin a yi wani abu kun ji jiki. Gashi yanzu kowa ta kansa yake yi, ban san ta ma za a fara biyan kuɗin ba. Dais in ma an yi rashin sa'a ba a kulle ku ba kenan. Kai yanzu maimakon ka jira rashin lafiyar matarka, ya sa ka je ka karɓi kuɗin yaro? Ankul ya ƙara ce magana tasa cikin ɓacin rai. A hankali baba ya ɗago gajiyayyun idanunsa yana kallon yayan nasa. Bai ba shi amsar tambayoyinsa ba, maimakon hakan sai shi ma ya jefa masa tashi tambayar ta hanyar cewa, menene yake damun matar tawa? Cikin rashin fahimta Ankul ya ce, ban gane ba. Dan ya fahimtar da shi baba ya ce, wani kalar ciwo ne yake damun matata wanda ta shafe sama da wata ɗaya a kwance a gadon asibiti? Kai ɗan uwana ne, don haka na san ka je ka duba ta, kuma ya kamata a ce ka san abubuwan da suke damunta. Cikin kama kama Ankul ya ce, magana za ka gaya min? Baka san yanayin tsarin aikin banki ba? To bari ka ji, mata na ma haƙuri suke yi da ni. Ni kaina ba ni da lokacin kaina balle kuma wani ko? Baba ya katse magana tashi cikin sanyin murya. Cikin ɗan faɗa faɗa Ankul ya ce, ka ga Musa, ba ta wannan muke ba yanzu. Kar ka zille ta wannan hanya. Ka fito ka faɗi ta yadda aka yi karɓi kuɗin yaro da kuma dalili. Ni kuma in gaya su Baba Habu, daga nan mu ga abin da za mu yi. Kamar baba ba zai magana ba sai kuma ya murmushi. Tukunna ya ce, ba zillewa zan yi ba. Amsar da zaka bani ita za ta sa ka fahimci yadda aka yi na karɓi kuɗin. Ciwon ƙoda ne yake damun Amina, wanda sai da ta kai an cire mata ƙoda ɗaya. Sannan ta samu stroke, hawan jini, ga kumburin zuciya. Iyaka allurai da magunguna kaɗai aiki ne. Da ba don Al'amin ɗin ba, to da ban san ya zan yi ba. Ya ƙara shi magana wasu zafafan hawaye suna zubo masa. A hankali ya share hawayen kafin ya kalli Ankul ya ci gaba da cewa, wayannan su ne abubuwan da suke damun matata, suka sa har na karɓi kuɗin Al'amin. Saboda ya nuna kuɗin yana so ya taimake ni, sannan shi kaɗai ne ya zo mini ya kuma taimake ni. Ina so ka gaya min, inda a ce kai ne a matsayina, shin ba za ka karɓi kuɗin ba? Ankul ya daɗe yana kallon baba kafin ya ce, an jima za mu haɗa falon kaka malam a nemo mafita tsakanin kai da Ammi. Sannan a tabbatar da maganar Jidda da Yusuf. Don ta haka ne kawai wannan ja'irar yarinya ba za ta ƙara ɗauko mana magana ba. Ya faɗa yana mai kallon direction ɗin da Jidda take. Kafin ya juyo ya kalli ya Musba ya ce, har ga Allah ina jin tsoron matan nan. Faɗa da mahaukaci sai sarki. Ka fahimtar da su don Allah. Yana gama faɗa hakan ya kama hanya ya fice. Sai a lokacin Manubiya ta samu ta saki kukan da take ta dannewa. A hankali Jidda ma ta ci gaba da nata kuka. Cikin rashin jin daɗi baba ya ce, ban yi tunanin zan kafa miki doka ki tsallake ta ba Jidda. Yaushe har kika yi wayo da girman da za a raba ki da shi amma ki kasa haƙura? Ashe dama ziyarar da yake ta yi wajen ki yake zuwa a ɓoye? Ke har yanzu kuna tare? Amma shine da ke da shi kuka ce min wai babu komai a tsakaninku, kun rabu? Ni kika yi wa ƙarya Jidda? Cikin fashewa da wani irin kuka ta ce, baba dan Allah ka yi haƙuri. Cewa ya zai samu lokaci ya maka bayani yadda za ka fahimce mu. Cikin faɗa sosai baba ya ce, bayanin me? Ni za ku yaudara?
Yanzu shi Al'amin ɗin ashe ba zai iya taimako na saboda Allah ba? Sai idan da wani dalili kenan? Yaushe aka haife ku daga ke hashi da za ku raina min wayo? Ya ƙara shi maganar cikin fushi. A hankali ya Musba ya ce, "Baba, ka yi haƙuri don Allah. Bari an fita in ga yadda za a yi da kuɗin matan nan. Gara kawai a rabu lafiya." A hankali Manubiya ta share hawayenta ta ce, "Zan je mai lissafi da ita. Ta lissafa kuɗin nata. Zan biya ta ta hanyar yi mata aiki a gidanta." Da sauri ya Musba ya ce, "Za mu san yadda za mu yi ni da baba. Ki mai da hankali akan karatunki. Ki yi shiru kawai." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ka bari ni ma in taimaka don Allah. In kuka kawo naku sai a haɗa da ragowar da bai cika ba. In yi mata aiki na iyaka kwanakin. Kuɗin suna da yawa fa. Ka bar ni, ina son in taimaka ni ma. Makaranta kuma ba matsala, zan iya haɗa aikin da makarantar, kar ku damu." A hankali Musin ya ce, "Za mu dinga zuwa tare, sai in dinga taya ki da wani abin." Jinjina kai ta yi alamun to. Tana kallon shi tana murmushin da ya fi kuka ciwo. Kafin ta kalli ya Musba ta ce, "Bara in je. Gara na je tun da wuri ko za ta amince." Sai a sannan Jidda ta ce, "Anti, da kin bari na." Da sauri ta katse ta da faɗin, "Ba komai Jidda, kar ki damu. Za mu gyara komai insha Allah." A hankali Jidda ta matsa ta rungume ta tana kuka sosai kanta falda na sani. Ba tare da baba ya gani ba ta sa mata wayar da Al'amin ɗin ya saya mata a hannu kafin ta tafi. Ita kuma sai ta karɓa tana jinjina kai. Daga nan ta ɗauki hijabinta ta saka yi wayar, sannan ta ce wa Musin ya taho. Gaban baba ta je ta durƙusa tana addu'a Allah ya sa kar ya ce mata a'a. Cikin kwantar da murya ta ce, "Baba, dan Allah ka bani in je. Kar ta zo ta tozarta mutane, kaga ina ba ta da lafiya. Kar a kuma ɗaga mata hankali. Gara mu bi ta a sannu a rabu lafiya." Ya fi minti 2 bai yi magana ba, kafin can ya haɗe wani ƙululun baƙin ciki. Tukunna ya jinjina mata kai alamun amincewa. Can ƙasa ranta ta ce, "Alhamdulillah." Sannan suka miƙe da niyyar fita. Har sun ɗan gota ta ji ya ce, "Manu." Sai da ta limshe idanunta tukunna a hankali ta ce, "Na'am baba." A hankali ya ce, "Kar ki ja in ja da ita. Sannan ki mata magana da tattausan lafazi." "Insha Allah baba." Ta amsa, daga nan ta ja hannun Muhsin suka wuce. Suna fita baba ma ya juya ya fita. Can bayan gida inda babu kowa ya je, yana zuwa ya fashe da wani irin kuka. Ya manta rabon da ya ji ya sadu da kamar yau. Ba irin wannan rayuwa ya so ‘ya'yansa su yi ba, ba irin wannan uban ya so ya zamo ba, amma babu yadda zai yi. Kowace hanya, ko ina ya juya a toshe yake gani. Ya jima yana kuka kamar wani ƙaramin yaro kafin daga bisani ya share hawaye nasa ya istighfari. Sannan a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Tukunna ya miƙe ya koma ɗakin. A nan ya tarar da Yamus bashi da Jidda suna ta lallaɓa Inna wadda take ta faman hawaye. Dan baban na fita suka ga ashe ta farka tuntuni ba su sani ba. Sai da baba ya fara umarta ya Musba akan ya je gida ya duba Baraka da mai sunan shega komai kalau, tunda tun safe yake asibiti, kuma da suka da bai je gidan ya leƙa su ba. Ba dan ya so ba ya tafi, tukuna shi da Jidda suka ci gaba da lallaɓa Inna. Sai da su Manubiya suka kusa awa 2 tukunna suka dawo daga gidan Ami. Dosu biyun jikinsu a sanyaye. Jidda kawai suka samu a ɗaki ita da Inna wadda suka lallaɓa da kyar, daga nan ta sha maganin ta bacci ya ɗauke ta. Jiddan ta ce musu baba ya fita yanzu ba da daɗewa ba. A hankali Muhsin ya ce, "Bari in je wajen shi. Na san ya tafi masallaci." Daga haka ya fice ya bar masa ɗakin. Yanayin yadda Jidda ta ganta ne ya sanya ta ita ma cikin damuwa matuƙa. Ta ce, "Lafiya dai ko? Na ganki wani iri." A hankali Manubiya ta ce, "Har fa mun fara yau. Shi yasa ma kika ga mun daɗe. Aikin ba sauƙi gaskiya. Kuma a haka kin ga yanzu dare ne, sau na san da safe sai ya fi haka. Wanke-wanke da shara muka yi yau, ta ce gobe har da girki. Musin kuma da muka je da niyya ya dinga taya ni, ta ce shi zai riƙa sharar wannan makeken tsakar gidan mai uban girma. Albashinmu 10,000 10,000 a wata 20,000 mu biyu. In Allah ya sa su baba sun samu kuɗi masu nauyi, wataƙila wata ɗaya ko biyu kawai za mu yi muna aikin. Na ba ta wayar da ya baki ma." Manubiya ta ƙara shi magana tana mai cire hijabin jikinta. A jiya zuciya Jidda ta sauke ta ce, "Adamu ki bari in karɓe ki ki huta. Sai ki karatun ki cikin kwanciyar hankali." Manubiya ta koma kusa da ita ta zauna kafin ta ce, "Jidda, a yadda matan nan ke jin zafin ki, idan kika je mata gida da sunan aikatau, tsab za ta iya cutar da ke. Kuma baya ga haka ma bai kamata ke ɗin ki je ba. Da haka ki bari kawai, kar ki damu, ni da Musin ɗin za mu iya." Cikin zubar da hawa Jidda ta ce, "Adamanu, to ta ya za a yi ni ne laifi amma a ce ku ake hukunta da laifina? A ina aka taɓa yin haka?" Cikin ɗan jan kumatunta Manubiya ta ce, "A gidan baba.
Gidan da 'yan uwa suke matuƙar ƙaunar junansu. Gidan da kai yake a haɗe. Hatta kai idan abu ya shafi ɗaya, to ya shafi dukkaninmu. Gidan da muke so mu nuna wa jiddanmu tana da gata. Allah sarki, lallai ranar naka sai naka. To Allah dai ya ƙara haɗa kanku. Kai, amma dai wannan mata muguwa ce ta ƙarshen ƙarawa. Yanzu ɗan naki ya taimako, ya yi abin alkhairi. Iyaye suna koya 'ya'yansu yadda za su yi abin alkhairi saboda gaba, amma wai ke kina ƙyashi kina baƙin ciki? Ɗan ya yi alkhairi ya biya mara lafiya magani, amma ki ce wai sai an maida miki kuɗi? Gaskiya ke dai wannan Allah ya miki talakan zuciya. To ai shi kenan. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode, mun.